Creating content zai iya ɗaukan ka daga wani mataki zuwa wani mataki na daban da baka taɓa tunani ba. A mafi yawan lokuta za ka ga cewa mafi yawan mutanenmu za mu zo mu koyi yadda ake abu online, misali yadda za ka samu wani income ne ko mene ne, ko kuma wani skills da zai iya kawo mana kuɗi, muna koyon shi. So ka sani cewa in order ka ga cewa ka fara making kana fahimtar wannan abun yadda ya kamata ta ɓangaren nuna wa wasu wannan abun, misali za ka iya fahimtar wannan abun irin yadda ma baka tunani. Mu ƙaddara cewa misali kana learning wani skills ne da zai iya kawo maka income online ɗin nan. So idan ka zo ka fara creating content akan wannan abun, kawai ka gaya wa mutane your own understanding, your own experience akan abun, me ka fahimta akan wannan abun. Misali ka nuna wa mutane abun da ka fahimta, ba dole sai ka wahalar da kanka cewa abun da baka sani ba ka yi bayani. A'a, ka koyi abu ga yadda yake da sauransu, ka zo ka yi wa mutane bayani kai akan taka fahimta. So I challenge you, idan dai ka fara wannan, daga nan zuwa wani lokaci insha Allah, ko me ka je ka fara koyo online, ka zo kana creating content akan wannan abun.